ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 29 ne ko ga watan ko ya mutum 29 yau ko yau 29 ga watan shaharullahi Muharram, shekara ta
A wani lissafin kuma ɗaya ba.
To jiya ne 29 ko? An da jiya 29 zai iya zama yau 1 ga wata, in dai jiya 29, tunda zai iya nusan ɗin, ko ba haka ba ne? A ce yau 1 ga wata ko? Eh, zai iya yi ba. To yau 1 ga watan ko? Yau 1 ga watan Safar kenan ko? Shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 15 ga watan bakwai shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabin nikahi an Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, sannan muna cikin babi na 37, babu ma ja Allah ya khatubar rajulu ala haibati akhihi. Haka ne, kada mutum ya nema aure akan neman auren dan uwansa. A ciki muke, an gane. To mun yi hadisi na Fadimatu binti Qais, yanzu za mu karanta fiqhun hadisin, inda akwai hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi, ingantacce ne, sannan ayyuma guda 16 sun fitar da hadisin. Ga kaɗan daga fiqhun hadisin. Malam ya ce min hama tarajjama lahul musannifu. Daga cikin fiqhun da Imam Tirmidhi ya fitar shine bayani kan cewa kada wani mutum ya nemi aure akan neman auren dan uwa. Fiqhu na biyu, bayanu hadisin yana mana bayanin annal mabatutata, matar da aka saka saki batti, shine saki uku, to la nafaqata laha, ba ciyarwa gare ta, wala sukuna, ba za a bata matsugunni ba. Wa huwa arrajihu min aqwalil ulama'i. Wannan ita ce magana mafi rinjaye, an gane, ita ce magana mai rinjaye daga maganganun malamai. Wa ha cewa ba ta da me, ba ta da abinci, ba ta da me, ba ta da matsugunni. Ina fata an gane, ba za a ce lallai ta zauna ta idda a gida ba, ita wannan ta tafi gidansu, ta tafi ta yi idda. Haka na ba za a ba ta abinci ba, tunda saki ne batti, ba saki ne raja'i ba, ai ana ganewa. Wa minha, daga cikin fikihun hadisin nan, bayanu, an mana bayanin annal kafa'ata, ashe kini fiddinin addini ne a aure, an gane, ana lura da addini ne kawai, lafin nasabi, ba a nasaba ba ne, an gane, ba a kuɗi ba ne, domin faƙada an ka annabiyu sallallahu alaihi wa sallama Fadimata binti Qaisin, domin annabi ya aurar da Fadima ɗan Qaisu, wa hiya qurashiyya, kuma ba qurayshiya ce. Ka san ƙarshen darajar ƙabila Qurayshawa a duniya, an gane, saboda ita ce ƙabilar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ya aurar da ita ga Usama bin Zaidin, Usama dan Zaidu, shi kuma wa huwa maulan, bararren bawa ne, gashi baki ma, an gane, yasa da ta dan da farko, amma annabi ce ki aurar, an gane, tana karɓar shi kenan, kuma ta samu alheri mai yawa kamar da ta ambata mana. Yace mun faɗa akwai saɓani tsakanin malamai nan, an gane ko, amma abin da ya fi rinjaye ko a nan malam dai ya kawo mana, an gane, mafi yawan malamai sun tafi akan alkafatu fid dini kawai, da irin wannan abin aka fahimta. Dan sai annabi ya ce a ai kai da kake bawa, ita kuma da take ainihin ba quraishi ma bayan ainihin ya din, amma haga aka kulla auren malam. Wa minaha, daga fiqhun hadisin nan, jawazu dalaqil labattati, ya halatta sakin batti kenan, mutum ya saki matarsa sake uku, haisa lam yunkirhu nabiyyu, saboda annabi bai inkari ba ala zauji Fadimata, akan mijin Fadima, dan me ka sake ta sake uku, dan me mai yawa kuma sa'i guda ya sake ta. Wa min ha, daga fiqhun hadisin, anna fi qawlihi fi Ummi Sharikin, faɗin sa da yayi ga Ummu Sharikin, ya ce ya gashaha ashabi, sahabbaina suna yawan zuwa gidan. Dalilun, wannan hadisi dalili ne ala anna al mar'ata al mutajallata al ajuza as-salihata, na fata an gane, ja'izun an ya gashaha rijalu fi baitiha. Mace tsohuwa, an gane, macen da ta dan jijiki ta tsuba kuma baiwa Allah ta gari, an gane, ya halatta maza dan sun je gidanta, ba matsala ba ne, sun zauna sun yi hira da ita ma ba matsala ba ne. Ina fata an gane. Wai ta haddasu na inda su tattauna su yi hira a gidanta, saboda dattijuwa ce a unguwa, ya halatta malam. Wa kazalika laha an tagashahum, ita ma ya halatta gare ta ta je gidan mazajen, an gane, bayan Allah na gari, ta je musu ziyara, fi biyutihim wa yarawnaha wa tarahum.
Su ganta, an ita ma ta gansu, mace ce dattijuwa tsohuwa, su zauna suna shirya ita ba matsala ba ne. Fi ma ya hillu wa ya jimulu wa yanfa'u wa la yadurru, cikin abin da abu ne wanda zai amfanar da al'umma, tattaunawa za a yi, wani abu ne na harkar kasuwanci, na abu ne na alheri, ba dai abu na cutarwa ba, ya halatta. Saboda faɗin Allah da ya ce wal qawa'idu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa alaihinna junahun an yad'ana siyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina, shine ma'ana. Wal gishiyana a nan kuma al ilmamu wal wurud yake nufi. Gishiyana nan ana nufin zuwa wajenta da suke yi, shine ma'anar karatun. Wa min daga fiqhun hadisin nan anna fi qawlihi tad'ina siyabaki, an gane, wala yaraki, ki je gidan Ibnu Ummi Maktumin inda zaki tube kayanki, zaki daure kirjima, babu wanda zai ganki. Kaga dalilun, malam ya ce dalili ne wannan kenan ala adami jawaz nazar ar-rajul ila al-mar'a lima fihi min da'iyatil fitna. Dalili ne akan cewa bai halatta shi namiji ya ringa kallon ya mace ba. Ana ganewa, saboda a cikin sa akwai da'iya, akwai jawo fitina. An gane, mutum ya zura mace ido kai wacce kuma ba matarsa ba kuma, an gane, ajanabiyarsa ce malam, akwai fitina. Sai yasa aka ce ta je gidan Ibnu Ummu Maktum, duk warkajaman da za ta ringa a gidan ba zai ganta ba tunda makaho ne. Ka gane, wannan shine. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, ma qalahu Abul Abbas al-Qurtubi, babban malamin tafsiri ne, babban malamin fiqh ne, babban malamin hadisi ne, yana daga cikin wanda yayi sharhin Sahihu Muslim. An gane, magabaci ne malam. Yake faɗi, zaka ji ana yawan kawo shi inda aka yi magana ta ainihin ilimi na hadisi da fiqhun hadisi. Imam al-Qurtubi Abul Abbas ya ce fihi dalilun, a wannan hadisi akwai dalili ala anna al-mar'ata, akan cewa ya mace yajuzu laha an taddali min ar-rajuli ala ma la yajuzu lir-rajuli an yaddali alayhi min al-mar'a. Ashe ya halatta ya mace ta yi tsinkaye ga ɗa namiji ko ta kalli wani abu a jikin ɗa namiji inda shi bai halatta a gare shi ya kalle ta ba. Kuna gane karatun aiko? Kan ra'asi, kamar kansa, wa ma'alliqil qurdi, kamar irin kunnensa, dan ta kalla duk ba wani abu ba ne. Sabanin shi a ce ya kalle ta, ya ce zai kalli kanta, ya kalli irin suyanta, shi wannan ba an ce zai jawo fitina ba. Sai yasa aka ce ta tafi gidan, an gane, Ibnu Ummi Maktumin makaho. Ina fata an gane. To ita kuma kaji an ce ai za ta yi dan kallon sa ko za ta kalli kansa, za ta kalli wani abu daga jikinsa ko, ashe ya halatta irin wannan abu. Yace wa nahu zalika, da makamancin wannan. Fa amma al'auratu, amma al'aura fala, ta kalli al'aurar ɗan namiji shine bai halatta ba. Walakin haza, amma wannan inji Imamu al-Qurtubi zai iya karo da hadisin nan da Imamu Tirmidhi ya kawo na faɗin Annabi ga Maimunatu da Ummu Salama, wa qad dahala alaihi ma Ibnu Ummi Maktumin, kuma Ibnu Ummi Maktumin ne ya shigo gidan Annabi, ya shigo wajen su, sai Annabi ya ce ihtajaba minhu, ku buya, ku buya. Faƙalata, sai suka ce innahu a'ama, ya annabin Allah, ya makaho ne. Sai Annabi ya ce afa amayawani antuma, ku makafi ne? A lastuma tubsiranihi, shin ku ba kuna ganin sa ba? An gane, in je Imam Qurtubi ya ce wal jawabu min wajhaini, za a iya jawabi dan wani zai iya cewa a malam da kace mace za ta iya kallon wani abu a jikin ɗa namiji na irin kansa da wuyansa wanda ɗaya namiji ba zai iya kallo a jikin ya mace ba, to ya zami da wannan hadisin? Shi ne ya kawo shi fa Imamul Qurtubi ne da yake wannan tattaunawar, sai ya ce za mu ce akwai jawabi guda biyu. Na farko, anna hadha hadisa, wannan hadisi da Annabi ya ce ihtajaba din, afa mawaya amayawani antuma alastuma tubsiranihi, la yasuhu, bi inganta ba inda ahlin naqali, a wajen malaman hadisi. La'anna rawiyahu, domin wanda ya rawaito an Ummi Salama Nabahanu, sunansa Nabahanu, maulaha, bararran bawanta ne, wa huwa mimman la yuhtajju bi hadisihi, yana daga cikin wanda ba a kafa hujja da hadisin sa. Sannan abu na biyu, ala taqdiri sahatihi, kaddara ma, inji Imam al-Qurtubi ya ce mu ce ya inganta ma, to fa zalika tagalizu minhu ala zawajihi, wannan kaurarawa ne ga matayensa, an gani, banda shauran mata, lihurmatihinna, saboda su suna da wata alfarma ta daban wanda shauran mata ba su da ita. Kama gulliza alaihinna amrul hijabi, kamar yadda aka gallaza musu lamarin hijabi, lamarin su tsaro gabarin kallon maza, an gane, su tsari kansu gabarin maza su kalle su.
ولهذا أشار أبو داود وغيره من الأئمة. Wannan shine abin da Imamu manya manyan malamai suka nuna, shine Imamu Tirmidhi. Wa qala al-Hafiz Ibn Hajar inda qawl al-Bukhari, ya faɗa a wajen faɗin Imam al-Bukhari da ya ce babu nazar al-mar'ati ila al-habashi, babin ya mace, babin kallon ya mace zuwa mutanen Habasha wani hawihim da makamantansu, min gairi ribatin, idan ba fitina, in dai ba fitina ya halatta ta kalle su. Sai ya ce wa zahiru tarjama, zahirin tarjaman nan, in ji ba al-hafizu, malami ne ƙwararre. Wane ne al-hafiza nan? Ibn Hajar ko, wanda ya sharhin ko Sahihul Buhari, malam ya masharhi da hadisi da maganganu na malamai. Sai ya ce zahirin wannan tarjama da Imamu Tirmidhi yayi, annal musannifa, shi Imamu Buhari, kana yazhabu ila jawaz nazar al-mar'ati ila al-ajnabi, shi yana ganin ya halatta ya mace ta kalli ajnabi wanda ba ainihin wato ba dan uwanta ne muharrami ba, ɗaya namiji ya halatta ta kalle shi. Amma bi khilafa akasihi, sabanin akasi. Me ya sabanin akasi? Shi namijin bai halatta ya kalle ta ba, shine bi khilafa akasihi. Kai yanzu matar da an gane ba muharrama ka bace, ka zira mata ido ka kalle ta, har ka kalli wasu gurare daga jikinta, irin na kanta, irin na wuyanta, irin su damatsanta, na fata an gane, bai halatta ba. Amma ita nan ta kalli kanka, ta kalle ka, ba laifi ba ne. Yace wannan wahiya mas'alatun mashahuratun, ya ce wannan wata mas'ala ce mashahuriya wacce malamai sun tattauna ta, an gane. Waqtalafa tarjihu fiha inda Shafi'iyya. Wa hadisul babi, ya ce hadisin nan da na babi yusa'idu man ajaza, yana taimakon wanda ya halatta haka, wanda duk ya ce ya halatta ya mace ta kalli ɗa namiji amma shi bai halatta ya kalle ta ba. Ina fata an gane, wannan babin yana ciki. Domin me? An ce ta tafi gidan Ibnu Umma Makatumin, saboda haka za ta yi kallon sa, amma shi ba zai yi kallon ta ba. Kaga karatun ya fita mala, an gane, domin shi a matsayinsa na makaho, an gane, zai fito ko an ce ya sa niƙabi, eh, ko ba gaba ne, za ta yi kallon sa, ta kalli ma ko an gane al'aura ce kaɗai bai halatta kalla ba, amma shi bai halatta ya kalle ta. Bai sa ka ce kar ta je gidan Ummu Shariki, saboda maza a nan wajen suna yawan zuwa gidan, za su kalle ta. Dan Allah ana ganewa, karatun ya fita ko? Malai ya ce wa kada taqaddama, haƙiƙa ya gabata, fi abawabil idi, a can babin idi, jawabin Nawawi, jawabin da Imamun Nawawi akan haka ne, cewa wai Aisha ya karama ce da aka ce ta je ta kalli mutanen Habasha. Hujjar da ita kawo, ya karama ce, bata balaga ba, ko kuma a'a, sannan ba a saukar da hijabi ba. Ina fata an gane. Ya kawo ruwayar faqadru qadar al-jariyatul hadisatu sunni, ba haka ba ne, inji ita kanta Sayyida Aisha din. Sai inji malam ya ce lakin taqaddama ma yu'akkaru alaihi, ya ce ai ƙarshen karatun, ƙarshen hadisin ya rugurguza fatawar Imam Nawawi, domin a cikin wata ruwayar kana anna zalika kana ba'da qudumil Habasha, cewa bayan ainihin Habashawa sun zo ne, wa kana qudumuhum kana sanata 70, lokacin da suka zo, ba shine wasan da suka yi a masallaci ba ko ranar sallah, Aisha ta ce tana son ta kalli wasan, Annabi ce ta zo ta kalla. To an gane, sai Imamun Nawawi yake cewa a lokacin tana karama, mu uzurin da za mu kenan, ita kuma karama dan ta kalli maza suna wasa ai ba laifi ba ne. Sai malamai suka ce ba haka ba ne, a lokacin ta balaga. Wali Aisha yawma idhin, a lokacin Sayyida Aisha 16 sanatan fa kana baligatan, tana da shekara 16. To daga shekara 15 kuma ya mace ta balaga. Na fata an gane. Eh, daga shekara 15, ko ta yi haila ko ba ta yi haila ba, ko ta fara gashi ko ba ta fara gashi ba, ɗa namiji ne ya mace ne, inda ta shekara 15 ta balaga, ya balaga. To ita lokacin shekara ta 16. Jama'a ana gane karatun da kyau? Dan haka ƙalar jami'a fallahu anhu, mata can ƙarshe jami'a fallahu anhu, dan nan ya kama ganganu mai yawa. Shi da duk dai ainihin wa kenan, duk fa ya ɗauko ya tsakuro mana magana Abul Abbasil ainihin Ƙurɗabi ne, inda yake cewa kallon mace ta kalli maza wannan ba laifi ba ne, sai idan akwai ribatan, ma'ana kallo ne na sha'awa ko zai ji haifar da fitina, nan ne ta ko da fuska, ko kuma a bai halatta ba a ce kawai ta zo ta zauna daga ita sai wani mutum wanda ba mutumin arziki ba ne, ba mutumin kirki ba ne, sun zauna suna hira, ta kalle shi kalle ta suna hira, wannan ba zai halatta ba, za a samu riba a ciki. Amma haka kawai maza suna shigewa, kawai ta shige ta kalle su, an gane ko, ya halatta. Ya ta kawo hujja Cewa ai istimrar al'amal ne ala jawaz khurujin nisa'i ila al-masajid wal aswaqi wal azbari. Tun zamanin Annabi ya halatta mata su je masallaci, ya halatta su fita kasuwa, ya halatta su yi tafiya, kuma dukkan su mutanaqqibatin, suna sa niqabi. Liyan la yarahunna rijalu, dan kaza maza su gansu. Amma walam yumar rijalu, ba a taba jin an umarci maza ba da su rinka sa niqabi. Ko ka taba ji an ce maza mu rinka sa niqabi in za mu fita dan kar mata su rinka kallon mu? Amma mace aka ce ta rinka sa niqabi. Ashe su ne kallon su ga maza, maza su rinka kallon su zai iya haifar da fitina, amma su dan sun kalli maza ba zai haifar da fitina ba. Shine ƙarshe qala al-jami'u afallahu anhu. Jami'u afallahu ya ce hadha allazi zahaba ilayhi al-Bukhari, wannan abin da Imam al-Bukhari ya tafi akai, wa haqqaqahu al-Ghazali, Imam al-Ghazali ya tahqiqin sa, Abul Abbas al-Qurtubi ya tahqiqin sa, wa qarrahu al-Hafiz Ibn Hajar shi ma ya tabbatar da wannan maganar. Yace huwa al-haqqul haqiqu bil qabuli, ita ce magana ta gaskiya da ta cancanta a karɓa, shine al-haqiqu bil qabuli. A ringa cewa qabuli ake cewa, ba a cewa qubulu. Akwai za su ce qabulu bil qubuli. In ka ce qubul, akwai bambanci tsakanin qubulu da qabulu, ka kiyaye dan gaba. An gane? Karka je ka ringa kamsawa. In ka ce qabul shine fataqabbalaha bi qabulin hasanin, karɓa kenan. Amma in ka ce qubul, shi kuma sun ba kenan, jam'i ne na qubulatu, sun ba. An gane? Ka ringa kiyayewa. Haisu dalla alaihi sahihul manquli, yadda aka samu hadisi gangariya malam aka ciro shi. An gane? Wa ma adahu ka hadisi Ummu Salama, amma abin da yake sabanin wannan, kamar yadda hadisi nan na Ummu Salama da muka ambata, to yuhmalu, umma ya inganta, za a ɗauke shi alal ihtiyadi, akan kiyayewa sosai. Wala sai ma fi haƙƙi azwajin nabi, ballantana haƙƙin matayen Annabi, da su abin da aka ainihin haramta musu linkin ba linkin abin da aka haramtawa mata ne na duniya. Saboda me? Saboda Allah yana cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. An gane ko? In taqaitunna. Daman Allah ya faɗa, ya ce ku fa matayen Annabi ba irin shauran mata ba ne. Sai yasa wai a hadisin can na makaho na ainihin wato Ibnu Ummu Maktum, da Annabi ya ce ku dan maza, ku dan kauce, kar ku gan shi. To kaddara ma ya inganta, kaje Imamu Abul Qurtubi, Imamu Qurtubi ya ce bai inganta ba, ya ce kaddara ya inganta, to wannan hasatan ga matan Annabi ne, gallaza musu akai su. An gane? Saboda su daman haramcin da aka dora musu ya linka haramcin da aka dora wa mata. An gane? Wa qad amara Allah ta'ala, domin Allah ya umarni Allah yukallimna, kada a rinƙa wa matayen Annabi magana illa min wara'i hijabin, sai ta bayan hijabi. Mutajallatin, a nan tsofaffi ne su, a'a sun yi ado ne ko ba su yi ado ba ne, duk haramun ne malam. Amma sabanin shawarar mata, yanzu mace ba ta wara'i hijabin ba za ka yi magana da kai da ita, ajanabiya ce kuma da kai da ita ku yi magana. Na fata an gane, ta yi ado ne ba ta yi ado ba ne, ya halatta malam, sai inda tsoron fitina kawai shine. Amma matan Annabi ne sai da hijabi. Wal hijabu alaihinna ashaddu, hijabi ga matan Annabi shi ya fi tsanani min me ala gairi hinna, an gane, fiye da wasunsu wanda ba matayen Annabi ba. Irin hijabin da Allah ya gallaza ya wajabta wa matayen Annabi bai wajabta wa shauran mata ba. Yanzu mace in ka ga dama za ka iya zuwa, an gane, ta leko matar wani ce, ta leko ta yi magana da kai da ita ku yi magana, ba he ta hijabi ba. Saɓanin idan matan Annabi ne, bai halatta kai da su ka zo kuna magana ba illa min wara'i hijabin, haka Allah ya ce. Ya ce li zahirul Qur'ani. Sannan wa hadisin Nabahan al-Mazkuri, da hadisin nan na Annabahan ma al-Mazkuri, in mun ce ma ya inganta, kama ashara ila zalika Ibnu Abdul Barri. Duk wannan Ibnu Abdul Barri ne ka wannan maganganun. An gane? Eh, Allah ya datar da mu. Malam, najin ka.
Su waɗannan malaman da suka yi wannan bayani na game da kallon mata ga maza, ban san ya suka fahimci waccan ayar da kuma ta cikin Suratul Nur.
Wa qul lil mu'minati yaghuduna min absarihinna, kai ne baka saurara ba, za mu karasa. Wa kaza qawluhu ta'ala wa qul lil mu'minina yaghuduna min absarihinna, ya ce mahmulun alal istihbabi. Ka gane? Bari mu gama karatun. Yace an ɗauki wannan umarnin da Allah ya yi na mustahabi ne, aw ala khawfil fitnati, ko idan ana tsoron fitina. Wa ila zalika ashara al-Bukhari, shine abin da Imam al-Bukhari ya nuni, haisu qala min ghairi ribatin, in ana tsoron fitina. An gane ko? Amma wannan umarni da Allah ya yi wa mata alal istihbabi ne, mustahabi ne. An gane ko? Kuma me idan ana tsoron fitina, don ana tsoron fitina kar ainihin sa kalli mazan.
Na fata ana ganewa, kamar yadda Imam Bukhari ya nuni. Malam ya ce kai wala hasilu, magana dai a dunkule, anna nazaral mar'ati ila rijal al ajanibi, mace ta kalli mazan da suke manisantanta, ja'izun, ya halatta, inda amnil khawfi min al fitnati, yayin da aka amince tsoron fitina. Yace fatabassar malam bil insafi, malam kawai, wala takun asirar taqlidi, kakka zama mai taqlidi. Karatun ya fita koko imala? To ka ji ko? To Allah ya datar da mu. Wa minha fiqhu na takwas, anna al khidbata al manhiya anaha.
Wancan hadisin ma na Fadal wanda annabi ke karkatar da kansa.
Kaga shi ma tsoron fitina ne ai, shi ma da bakin sa annabi ya faɗa, yace fa inni la amanu, ko ba ya ce ai bazan ba an aminta, kaga ai ba matsala. Yace ban aminta ba ne, yaro ne danya, ita ma yarinya danya, sai isa nake kau da fuskar sa, ko ba haka ba ne? Shi ma hadisin ai da ƙarshe ya faɗa, ya ce ban amince wa ainihin wato fitina ba ne. To amma an amince fitina ba matsala malam, domin kamar yadda Albani ya kawo ni shi ma a cikin Raddul Mufhim, littafi ne mai kyau malam, ina fata an gane ko, da ya ce da a wannan lokacin malam akasari mata ma suna yawon su, ina fata an gane, wasu ma ba niƙabi, dan sa niƙabi ga ya mace ma ba wajibi ba ne, ina fata an gane, sunna ne. Albani abin da ya faɗa kenan, ya ce duk a wannan lokacin zaka ga har ma da ya kawo misalin irin siffarta da sahabin ya rinka yi, an gane, ita wannan yarinyar, ya ce yarinya ce mai kyan fuska, an gane, kyakkyawa da ita, ya ce in ba kalle ta ba, in bai kalle ta ba zai ce kyakkyawa ce. Ana ka inda an amince fitina ba matsala, illa inda ya fi tsanani mu maza mu kalle su an hana mazara musu ido, amma su su kalli maza, an gane, sai in don tsoron fitina ne, an gane, amma ya halatta su kalli maza. Shine irin wannan hujjojin da ya ta kawowa cewa ba inda aka ce mu mu sa niqabi, amma su kuma fa an ce su sa niqabi. Yanzu kaga mace ta ringa tana niqabi, ba za ka takura mata lalle kaga fuskar ta ba, daman kai ba kyau, amma ita yanzu tana shiga ta kalle ka, ka shige ta dan juya ta kalle ka, malam ya halatta ba wani abu. Wa min hada, daga fiqhin hadisin nan, annal khidbatal manhiya, ashe neman auren da aka hana cikin faɗin annabi da ya ce wala ya khatubu ala khidbati akhihi, ashe mahmulun, ana ɗaukar sa ne alama idza kana hunaka rukunun wa mailun wa muqarabatun, idan an samu kusanci ne, idan an sami yarjejeniya, an gane, ta amince masa, ta yarda, ballantana mu yanzu a ce an yi baiko ko an karɓi kuɗin sa. Fa amma idza lam yujad zalika, amma idan ba a samu haka ba, fala yumna'u, ba hana ba. Domin fa kada qalat Fadimatu, Fadima ta ce inna Muawiya ta Muawiya wa Aba Jahamin hada bani, haka ta gaya annabi, ta ce sun nemi aure na, falam yunkir alaiha annabi zalika, annabi bai ce dan me baki ka hada maza biyu suna neman aurenki, kai bal hada ba, tare da haka ma annabi ya nemi aurenta, an gane, li Usamata bin Zaidin, ga Usamata dan Zaidin, haisu lam yahsul minha mailun ilayhima, saboda bata karkata zuwa ɗaya daga cikin su ba, ba wanda ta gaya annabi ta ce to fa amma annabi na zaba, na fa zaɓa, na ce yanzu da na fi so ko shi nake ƙauna, wala ila ahadin minhuma, bata karkata zuwa ɗaya daga cikin su ba, an gane. To saboda haka wannan shine kaidin da malamai suka yi. Zaka ji ko a littafin fiqh ma suna cewa idza taqaraba wata idza rakana wa taqaraba, ko ba haka ba ne? Haka mai ainihin risala ya faɗa, haka Khalila cikin muktasar ma, an gane, ya faɗa, haka cikin askari, an gane, da haka suka faɗa, idza rakana wa taqaraba. To a wannan lokacin haramun ne ka je ka nemi auren ka aure, an gane ko? Eh, amma idan ba su yi rukuni ba, kai ma ka shiga daga cikin manema, an gane, ku biyar, ku uku, ku huɗu kuna nema, ba matsala. Sai idan an yi nazari akwai fitina kuma, don wata kan mai da abin jari, hanyar neman abinci, kaga wannan zai zama da fitina mala. Da Allah ana gane wanda ya kamata kuma a lura, an gane, dan an ce ya halatta to yake ne ta tara samari kuma har yanzu bata zaba ba, an gane, wannan ya zo ya bayar, wannan ya zo ya bayar, to wani in ya zo fitina ce daman, wani in ya zo ainihin farautar ki zai, na fata an gane, a samu ɓanna da fasadi kuma, to wannan sai a kula. Wa minaha, daga cikin fiqhin hadisin nan, anna man akhbara bi aibi akhihi, wanda ya faɗi aibin dan uwansa, amma fa limanistan sahahu inda al-khidba, wani ne ya nemi shawararsa yayin da ya tafi neman aure, aw na hawiha, ko makamancin irin wannan, laysa bi muktabil lahu, ba za a ce yayi da shi ba, an gane, kai bal jaizun, ya halatta. Duk mutumin da ya zo ya nemi shawararka akan neman aure da yake yi ga wata baiwa Allah, an gane, ko ita ta zo a nan wajen, ya kamata a faɗi aibin mutumin, yana da aibi. To wannan aibin da ka faɗa ba yi da shi ba ne, ba za a rubuta ma zanubin ainihin wato yi da shi ba. Ana ganewa? Eh, min babin nasihatin lati hiya dinu ma, kai wannan yana babin nasiha wanda yana daga ɓangaren addini ma, lima fi sahihi Muslim, An gane hadisin Tamimud Dari kenan da ya ce annabi ya ce addini an-nasihatu. Wannan dole ne ma ka gaya min gaskiya, ka gaya min duk abin da ya kamata cewa gaskiya yarinyar nan kaza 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 kaza, gaskiya bawan Allah nan kaza kaza kaza, ka faɗa. Wa min hada, daga fiqhin hadisin nan, anna fi qawlihi, faɗin da annabi ya ce sulukul la mala lahu, dalilan akwai dalili ala anna la mala min mustahiqatin nikahi wa khisalin nakihi. Ashe dukiya tana daga abin da ya cancanta a lura da ita in za ya aure, kuma tana daga cikin ɗabi'a mai, na fata an gane, ɗabi'a ta mai neman aure. Wa annal faqara, talauci, ashe min uyubihi, yana daga aibin da za a yi ruguza aure mana. Wa annahu law buyyana fil aqdi, idan za a bayyana shi a lokacin ɗaurin aure, to fa yaron nan talaka ne, dan ba shi da sana'a ma, ba shi da abin da yake, talaka ne zalla. To idan an gane, au arafatul mar'atu minhu zalika, a bayyana haka, ko ita ma yarinyar ta sani, matar ta sani, ai mata bayani, wa radiyat bihi, sai ta yadda, shikenan jaza, sai a kulla aure. Kasairul uyubi, kamar shauran aibubbuka ne da za a iya ruguza aure dan shi. Idan ka ɓoye talaucin ka kaje ka nema aure, sai daga baya suka gano kai talaka ne zalla, ashe ciyar da yamma ba za ka yi ba, za a yi ruguza aure. Za ta yi cewa ta ma bata yadda ba, amma ta sani, iyayenta sun sani, suka yadda, shi kenan aure ya yi garau. Wa min daga fiqhun hadisin nan, anna kasarata darbin nisa'i, ashe yawan dukan mata aibun, malam, aibi ne shi ma, yumna'u minan nikahi, yana hana aure. Duk mutumin da aka san yana dukan mace kada aurar, yana hana aure malam. Illa idza radiyatil mar'atu bihi, amma fa shi ma idan matar ta yadda, an ce wannan fa mai dukan mata ne, ta yadda, shikenan a daura auren malam, ba zancen kuma a ce za a lalata auren nan gaba. Wa minaha, daga fiqhun hadisin nan, jawazu dalaqil ga'ibi, sakin auren wanda baya nan ya halatta, ya aiko da dan uwansa, ya aiko da takarda, ya ce ka je ka ce wance na sake ta, ya halatta malam. Wa minaha, daga fiqhun hadisin nan, jawazu tawkili, ya halatta ka wakilta wani fil huquqi fil qabd wad dafa'i, a wani abu da yake haƙƙi ne, wajen ya karɓa ma ko ya bayar, ya halatta, domin dan amminsa ya nada ya zo ya ce ya sake ta din, ya kuma bashi wannan kwanukan abincin da ya bata, kaga ya halatta, kuma aka yadda, kuma aka ce sake yayi malam. Wa min hada, daga fiqhun hadisin nan, jawazi sama'i kalamil ajnabiyyati, kaji ba, ya halatta jin maganar mace wacce ba ainihin wato muharramaka bace, dan kaji sautin ta ba la'aura ba ne. Wal ajnabi, haka na ita ma ta ji sautin ajnabi wanda ba ainihin muharraminta ba ne, fil istifta'i, a wajen fatawa, wa nawihi, da makamancinsa, kamar koya mata karatu. Yanzu ba ana koya mata karatu ba? To dan ya zauna ya koya mata karatu ta ji muryarsa ba laifi ba ne malam, ya halatta. Da irin waɗannan abubuwan da ya halatta. Wa minha, daga cikin hadisin nan, jawazul khuruji, ya halatta fita min manzilil iddati, daga gidan da ya kamata ta yi idda, lil hajati, idan da buƙatuwar haka. Kaga ta fita daga gidan da za ta yi idda saboda buƙatuwar haka, sun ce su ba za su iya bari ta yi ba, an gane. To kuma da mutum da suke uku ne ba matsala, za ta iya fita, an gane. In suka batta yi ba laifi, sai suka ce a ta fice, ya halatta. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, jawazu ta'rid li khidbatil mu'taddatil ba'in bi thalathi, ya halatta ay wanka da kamar jirwaye na neman auren matar da an sake ta sake uku batti banda raja'i. Saki ɗaya ko saki biyu ba za ka je ka nemi kana son za ka aure ta ba, don mijinta zai iya mai da ita. Amma an sake ta saki uku na ƙarshe, ya halatta ka yi wanka da kamar jirwayen alamar kana santa, amma ka fito ƙuru-ƙuru a gaya mata. A walakin la tuwa'iduhunna sirran, in ji Allah. Amma ya halatta a yi mata wanka da kamar jirwaye, in kin gama idda dan Allah ki sanar da ni. Wannan wanka ai ta sani za kana son ta nema da kamar yadda annabi ya ce in kin gama idda ki sanar da ni. Wanka da kamar jirwaye ne ya halatta. Wa minaha, daga fiqhun nan, ya halatta neman aure akan neman auren wani, amma idan lam yahsul lil awwali ijaba, idan na farko ba amsa mar ba. Idan aka yarda da na farko, aka yarda da shi, aka amsa mar, to bai halatta kai ka shiga ka neman aurenta ba. An gane ko? Kamar li annaha ahbaratu, domin ta ba annabi labari da Muawiya da Abu Jahm, kai da wanin su ma malam ta yi farin jini, hada buwa sun nema aurenta. Amma annabi bai ce dan me ba a nan wajen, da ya ce ni abin da aka haramta neman aure kan neman aure, ashe ka'ida sai idan ta ainihin wato rukuni ta gamsu da ɗaya, sun yi yarjejeniya za su yi aure, ka kutsa ka shiga, a nan haramcin yake.
Wa minha, daga fiqhun hadisin nan malam, istihbabu irshadil insani, ana son ka shiryantar da mutum ila maslahatihi, zuwa abin da yake maslaha gare shi, wa in kariha, ko baya so, wa takraru zalika alaihi, ka maimaita hakan. Abin da ka san abu ne na alkhairi ga mutum, ka ce wani kai abu kaza, ya ce a'a malam, ka ce a'a shi za a yi, inda ka tabbatar maslaha ce. Kamar yadda annabi ya maimaita wa Fadima, lallai auren Usama ta zaki, ta ce a'a annabi Usama, ya ce eh shi zaki aura. Ya Rasulullahi Usama, eh shi zaka yi, kai ma ya halatta. Inda ka tabbatar abin maslaha ne ga dan uwanka, zaka bai shawara ya dan kafe ma ya ja, kai ma kafe har abin nan ya tabbata, ya halatta malam. Wa minha qabul nasihati ahli al-fadli wal inqiyad ila isharatihim wa anna aqibataha mahmudatun. Daga cikin bikin hadisin nan, karɓan nasihar mutanen kirki, fiyayyin mutane masu kima da daraja wajen Allah, in suka yi nuni ga abu a karɓa malam. Saboda me? Domin ƙarshen irin wannan nasihar tasu malam tana jawo alheri, domin ita ma da ta karɓa kaga ya jawo mata me? Ya jawo mata alkhairi. Ƙarshen alheri ko ba kamar annabi, ƙarshen falala ba kamar annabi. An gane, shi yasa aka kamanta da cewa idan mutumin kirki yi ma nasiha malam ka karɓa, ka gane nasiha nan za ta yi jawo ma alkhairi malam. Daga fiqhun hadisin nan malam, alhirsu, ana son a rinka zama da mutanen kirki, a rinka abokantakar mutanen kirki ma'abota tsoron Allah, ko da ba su da kima ba su da daraja a nasaba. Kalli nagartarsu, kalli tsoron Allahnsu, ka zauna da su malam, za ka ƙaru. Ka san ina aka gano wannan? Da aka aura mata Usamatu. Kaga ai shi ba shi da daraja a nasaba, amma saboda nagartarsa, an gane, annabi ya ce ta aurar da ta aure shi, kuma gashi ta samu alherin Allah, ta samu alheri na duniya da lahira. Daga cikin bigiyon hadisin malam, istihbabu ziyafati za'iri, lalle ana son ziyara, ana son liyafa, wanda duk ya zirce ga malam kai ainihin wato ainihin goma ta arziki na liyafa, wai kiramihi, ka karrama shi, ka girmama shi, bi ɗibi da'amu wa sharabi, da abinci mai daɗi da abin sha mai daɗi. An gane wannan bakon naka namiji ne ko mace ne? An ɗauko wannan karatun daga ziyarar da Ummu Sharikin, an gane, sahabbai suke kai mata a matsayinta na dattijuwa, baiwa Allah mai tsoron Allah. Duk sanda ta je, tunda tana da kuɗi, to tana haɗa abinci ne mai kyau malam. Yasa suka ɗan yawan ziyara. An gane, ka ɗan kwana biyu baka ci kaji ba, daga tafi gidan Ummu Sharikin malam. In ka je malam, mace ce mai alheri malam, to ya halatta. Fiqh na ƙarshe, wa minha anna man afarda fil wasfi la yalhaquhu al-kadhibu wal mubaligu fi nati bi sidqi la yudrikuhu zammu. Malam ya ce wanda ya kai ƙarshe wajen siffata wani abu, ba za a ce yayi ƙarya ba, ba za a ce yayi ƙarya ba malam. Wanda ya kai ƙarshe wajen siffata abu da gaske, an gane ko, to la yudrikuhu zammu. Inda annabi ya ce la yadaw asahu an atiqihi, wannan zaka ce yabo ne na ƙarshe malam da aka yi, tunda an ce baya ajiye sandansa daga wuyansa. To ai kaga a takadiri ko zai bacci, in zai bacci ko ai zai iya ajiye ta, ko in zai ci abinci ko ai zai iya ajiye ta, ko ba haka ba ne, ko in zai kamar shiga ban daki, ko zai wani abu na sana'a na wani abu, ai zai ajiye ta. Amma aka ce baya ajiye sandansa, wannan sai a ce ya ƙarya saboda ya ce baya ajiye sandansa da kan wuyansa. Kinaya ce malam, an gane, an gane, wannan yabo ne malam, ba wani abu ba ne. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun sahihun, wannan hadisi ne gangariya. Wa qad rawahu Sufyan as-Sawri, Sufyan as-Sawri ma ya rawaito an Abi Bakar bin Abil Jahmi nawa hadha hadisi, irin wannan hadisin. Wa zada fihi, ya ƙara a ciki. Fa qala lin nabiyyu, tace sai annabi ya ce da ni, inkihi Usamata, aure Usama. Shine ce haddasana Mahmud ne قال حدثنا وكيع عن سفيان عن ابي بكر بن ابي الجهمي بهذا da wannan. Dan haka malamai suka ce, tattauna da aka yi ta ƙarshe kenan, suka ce idan mutum ya nema aure akan neman aure, ya hukuncin auren? To ne yana da kyau a tattauna shi. Gashi malam ya ce arjahul aqwali, mafi rinjayen maganganu indi a wajena, qaulu man qala bi butlanin nikahi allazi uqida bil khidbati ala al khidba. Duk wanda ya nema aure akan neman aure, to auren nan ya lalace. Wannan ita ce fatawar da ta furin jaye, ni ma ita na fi zaɓa. Don haka ka kiyaye. Mutum ya je neman aure kuma ta yarda da shi, an yi baiko, an komai, ka je ka nemi auren nan ka karya a laliba auren nan a mai ayi ma, to in an ma auren, auren ka ya lalace. Lisarihin nahayi, saboda bayyananniyar hani Da ya zo a cikin wannan hadisi, shi kuma hani littahrimu ne. Duk abin da annabi ya hana, wannan abin haramun ne, kuma yana hukunta lalacewa a ka'idar usulul fiqh. A ka'idar malaman usulul fiqh, duk abin da aka ce annabi ya hana, to wannan abin haramun ne a yi shi. Idan an ce abu haramun ne, to abin nan lalatacce ne ko an yi. Kuma walaysa hunaka dalilun, babu wani dalili a nan da muka samu ala sarfi annahayi, akan juyar da wannan hanin da annabi yayi na haramci da banna zuwa sabaninsa. Saboda haka za mu iya cewa duk mutumin da ya je neman aure akan neman aure, bayan sun yi yarjejeniya, bayan an yi baiko, auren nan ya lalace in ya aure ta, lalataccen aure ne. Ya ce wannan kuma shine ra'ayin da Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya karkata zuwa gare shi ma, inda ya ce idza hadaba ar-rajulu imra'atan wa rakina ilayhi man ilayhi nikahuha. Ya ce idan mutum ya je neman auren mace wanda ubanta ya yarda da shi, ya yarda da wancan, an yi bai koma za a bashi, ka je ka nema auren, to fa innahu la yahillu li ghairihi, baya halatta ga wani sai ya nema aurenta. Idan kuma an kulla auren, shi na biyun ya lalace, babu shi malam. Yace wannan magana ita ce mafi rinjaye akan wannan abun. Allah madaukin sarki ya datar da mu. An gane, sai da wasu sun ce wai auren ingantacce ne, amma dai magana ta farin jaye, in ji malam, ya ce wannan ita ce mafi yawan malamai da suka tafi a kai cewa auren nan an kulla ya lalace. To ina ganin za mu iya tsaya a nan, ko da yake akwai magana ta biyu, ita ma tana da kyau, sai mu shiga babin sati mai zuwa Allah yadda. Magana ita ce me? Idan fasiki ne ko kuma idan kafiri ne. A farko ma kenan, kafiri ne ya zo neman auren mace kuma musulma, an gane, kai kuma sai ka gani, to a nan wajen kai ma za ka iya zuwa in sun yi rukuni? Aka ce za ka iya zuwa in kafiri ne, saboda cewa yi ala akhihi, akan ɗan uwansa musulmi, in kafiri ne za ka iya shiga. To amma in fasiki ne fa? An gane, waɗansu suka ce in fasiki ne ma za ka iya shiga, ko an yi bai ko ka karya auren, kai kana ganin nagartacce ne, ka aure ta. Wannan wasu malaman sun tafi a kai. Wasu malaman suka ce a'a, ai annabi a nan wajen cewa yi ala akhihi, dan uwansa musulmi, musulmin nan gangariyan ainihin musulmi ne, gangariyan mutum ne, ko fasiki ne. An gane, Muhammadu Yutubi ya ce ni ma na tafi akan ra'ayin ko fasiki ne, inda yana neman auren nan an yarda za a bashi, bai halatta ka shiga ba. Wallazi laysa kufu'an adatan, an gane ko, bi ammi bi'a ya ummuhuma, ko da bakininta ba ne, ko da fasiki ne, kai kuma kace to ai bakininta ba ne, saboda malaman fiqh wasu sun tafi akan wannan, wai idan fasiki ne, idan ba sa'anta ba ne, wai ka iya shiga an kasan kai sa'anta ne. An gane, ka iya shiga an kasan kai ne wato gangariyar mutumin kirki ne. An gane, ko da an yi baikon ka je ka lalata auren. An gane, wasu malaman suka ce a ai hadisin ami ne mala. An gane, Muhammadu Yutubi ce ni ma na tafi akan hadisin ami ne, in dai tunda ta kai dan uwanka musulmi. A nan wajen da sai annabi ya ce, da sai ya ce nagari, sai ya ce ala ahihi, dan Allah ba ami ba ne, da sai ya ce ala ahihi salihi, ba a dalihi ba, akan dan uwansa mutum nagari, kan dan uwansa musulmi ko fasiki ne, in dai an yi yarjejeniya an bashi, to kar ka shiga, haramun ne. Wannan karatun ya fi, ni ma ina ganin na fi karkata zuwa wannan fatawar, ta yi daidai. Sai masala ta gaba, ba ƙarasa ta, tana da kyau ita ma. To mace ta nema aure akan neman auren mace fa, kaga ba ya magana sa ba, shi ma yana da kyau mala, ko ba haka ba ne? Mace ce ai ya halatta aka ce ta yi gwanjan kanta ko ta yi tallan kanta ga wani mutum na gari, ko da ta ga ya cancanta tana son sa, ko sai ta je ta nema aurensa, sai ya ce ya amince, sai wata ma ta kutso. An gane da kyau ko? Wa suratuhu an turaggiba imra'atan fi rajulin, ta zo ta kwadaitar da shi, wata da'uhu ila tazawijaha, ita ma ta kirawo shi zuwa ya aure ta. An gane, saboda ta ga mutumin kirki ne, fa yujibuha, ai ya halatta, ya amsa mata malam. Fata ji'u imra'atun ukhra, sai wata ma ta zo, fata da'uhu, ita ma ta yi kiransa, wa turaggibuhu fi nafsiha, ita ma ta kwadaitar da shi akan ya aure ta. An gane ko? Ta zuba makyankyamin waccan, ta ce waccan kanka aure ta, ba ta da kirki, kaza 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 kaza, ya karkato ya dawo kanta. Ina fata an gane. To ya hukuncin sanji malam? An gane, ya ce hukuncinsa shi ma, ina fata an gane, wasu malaman suka ce ya halatta, saboda me? In su biyun zai aura, dama shi ya halatta aure biyu, ko ba haka ba ne? Har uku, har huɗu. To kaga a nan wajen wannan ta zo ta tallata kanta, ya amince, sai wata ma ta shigo, Sai ya amince, to ya hada ya aure su. In zai hada ya aure su ya halatta, in ba zai hada ya aure su bai halatta ba. Daidai yake da irin wancan. An gane da kyau ko? An gane. Fa amma iza jama'a bainahuma fala tahrima. Kaga in ba zai hada su ba haramun ne. Ita ma wata mace ta tabbatar da wata mace ta zo ta farauta wani bawan Allah, ya yarda zai aure ta, ya gamsu, sun yi yarjejeniya, ita ma ta kutso ta kore ta, an gane, ya aure ta. Amma idan ta kutso a matsayin zai hada su, su biyu ne ya aura, ya halatta. Idan ko ba su biyun zai hada ba, to irin ɗan namiji ne, ko an yi auren nan shi ma sai an lalata shi, aure ne lalatacce. Dan ita ma a nan wajen ta saba wa annabi, an gane, ta saba wa hanin annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine ƙarshen karatun malam. Allah ya datar da mu. Kaga abubuwa ne da muka tattauna masu muhimmanci, ko ba haka ba ne ko? Eh, Allah ya saka wannan malami da alkhairi. Eh, Allah ka yafe masa, Allah ya gafarta masa. Mu kuma Allah ya sa mu amfana da abubuwan duk da muka ji. Allah ka amfanar da mu da duk abin da muka karanta. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Sai mu tashi babu ma ja'a fil azli, ko Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Allah ka sa da mu za'i. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma inna na'udhu biwajhika al-karim wa kalimatika tammati min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahumma anta takashifu al-ma'thama wal maghrama. Allahumma la yuhzamu jadduka wa la yukhlafu wa'duka wa la yanfa'u zal jaddi minka al-jaddu. سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، وبارك على محمد وعلى ال محمد، كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.